Ya ishe ka alfahari a matsayinka na ɗan musulmi ka samu cewa addinin ka ya yi umarni da dukkan kyawawan ɗabi'u, ya yi hani da dukkan munanan ɗabi'u. Duk wani abu mai amfani ga al'umma, addinin Musulunci ya shar'anta shi. Duk wani abu wanda zai cutar da al'umma, addinin Musulunci ya hana wannan abun. Addinin Musulunci ya zo da arzikin 'yan adam da tunkuɗe musu cuta da duk abin da zai bayi ga baƙin cikin su a duniya da lahira. Ya ishe ka alfahari ka samu cewa wasu mutane waɗanda suke fifita hankali akan addini suke ganin cewa suna da kaifin tunanin da za su iya gano hanyar da ya kamata a rayu ba tare da sun yi duba da addini ba. Tare da wannan zurfin tunani nasu, su tafi wajen kyautata wani abu sai su kuskure masa, ko su tafi wajen munanta wani abu sai su kuskure masa. Idan aka dawo kan irin yadda addinin Musulunci ya yi umarni da wannan abun ya kyautata shi, ko irin yadda addinin Musulunci ya hani da wani abu ya munanta shi, sai ka samu ya fi dacewa da hankali da fitara sama da na waɗancan. Mun jima muna ji muna karantawa daga Turawan Yamma cewa suna kiyaye haƙƙin ɗan adam, sannan suna faɗa da tsangwamar ƙananan yara. Menene tsangwamar ƙananan yara? A wajensu tsangwamar ƙananan yara da takura musu da munanta musu shine a hana su su sakata su wala, a hana su su hole rayuwar duniya. Bijimin malami Dr. Muhammadu Sani Umar Musa hafizahullahu ta'ala ya yi cikakken bayani game da mahangar addinin Musulunci game da child abusing. Yayin da aka cika duniya da kwarmatan cewa ana faɗa da tsangwamar ƙananan yara, ana kiyaye haƙƙin bil'adama, tuni addinin Musulunci sama da shekara 1000 ya kiyaye haƙuƙuwan dukkan ababen halitta, hatta mage. Babu wata dabba a ban ƙasa da addinin Musulunci bai hana da a tsangwame ta ko a cutar da ita ba. Waye ya yi umarni da a kyautatawa dabbar da za a yanka, a bata abinci, a bata ruwan sha, a wasa wukar da za a yanka ta te kaifi domin kada a wahalar da ita, idan ba addinin Musulunci ba? Bari dai kada in cika ku da surutu, bari in haɗa ku da Dr. Muhammadu Sani Umar Musa ku ji yadda addinin Musulunci ya yi wa ɗan adam da ƙananan yara gata ga baki ɗaya, saɓanin abin da su Turawan Yamma suke hange a matsayin kiyaye haƙƙi na ƙananan yara.
Yanzu ka ɗau child abuse, cin zarafin yara. Cin zarafin yara kalma ce ba wanda zai ce a ci zarafin yaro. Musulunci da bai da ka ci zarafin mage ba, shine zai ƙyale ka ci zarafin yaro? Mage wanda an ce wata kulle mage, bata bata abinci ba, bata sake ta ba, ta mutu, aka ce za ta futa. Annabi ya hana a yanka dabba ba da wuka mai kaifi ba, ya hana a hau dabba a mai da ita kamar kujera. Duk wannan hadisai ne sun zo sun sauraka. Musulunci ya hana a ci zarafin ko dabba ce, ya zai yarda a ci zarafin yaro ƙarami? Sauraka in ka ji kalmar child abuse, sai ka ɗauka wata kalma ce da addinin kama ya goyi bayanta. Amma in ka koma kan nemi bayanin mai child abuse a gunsu, daga ciki fa akwai yaro in ya ɗan tasa a bashe abin da yake so, kada iyayensa su hana shi abota da wanda yake so, kada su hana shi zuwa inda yake so, kada yarinya uwayenta su ce ta zauna gida, kar ta fita yawace yawace. Kana da ya ta shekara 17, 18, to kakka hana ta fita ta je inda take so. In ka hana ta abokai wanda take so, shiga inda take so, ta tafi sinima ne, ta tafi gidan ƙwallo ne, ta tafi, ka batta ta yi abin da take so. In ka hana ta, to wannan yana ƙarƙashin child abuse, wannan yana cikin child abuse. Kaga kai addinin ka wannan ba daidai ba ne. Barin shi yayi wannan shine abusing din ba, shine cin zarafin yaron, ka bar shi yayi wannan abu. To saboda haka zaka samu wani ya riƙe wannan ra'ayi yana jayayya a kansa, kuma ba kowa yake biyo sai waɗannan shaydanin. Wa yattabi kullu shaytanin marid. Waɗannan shaydanin kawai yake bi, su kawai yasa a gaban, abin da suka faɗa shi yake maimaitawa, kalmomin kawai yake nanatawa kamar yadda ya ji su daga bakinsa.
To kun ji irin yadda addinin Musulunci ya mutunta ɗan adam. Don haka addinin Musulunci bai zo da tozarta wani ko cin mutuncin wani ba. Babu wani da zai zo da rajin kare haƙƙin ɗan adam face ya samu addinin Musulunci ya rigaye shi wajen kare wannan haƙƙi na ɗan adam. Asali ma ire-iren masu cewa suna kare haƙƙin ɗan adam zaka samu suna da tawaya a wani wajen, amma addinin Musulunci shine ya kare haƙƙin ɗan adam ta kowace fuska.